Barkanmu da wannan lokaci. A daidai wannan lokaci ina so zan gabatar mana da kimiyyar candlestick. Menene candlestick? Me yake ƙunsa, kuma ya ake duba shi? Sannan kuma me yake sawa ake ganin bambanci na launin kala? In za ka yi trading, dole kana da buƙatar sai ka yi encountering ko kuma sai ka gamu da waɗannan zane-zane waɗanda a taƙaice su gabaki ɗayansu ba komai ba ne ba illa abin da ake kira yanayi da suke nuna tarihi na kasuwa, wanda traders suke amfani da shi su ga maimaituwar wani yanayi da wani pattern da ya faru a kasuwa domin su yanke hukuncin lokacin shiga kasuwanci ko kuma fita daga cikinsa. To, in za ka yi kasuwa dole dai sai ka karanta candlestick, kuma yana da sauƙi sosai, sai dai kawai wani lokacin yana zama abu mai rikitarwa, wanda daman traders ma gaba ɗaya suna yawan magana akan cewa ba wanda ya isa ya nuna kasuwa yadda take, amma akwai dabaru da ake bi saboda ta hanyar karanta tarihi wanda ake kira backtesting shine abin da yake sawa mutum ya samu sauƙi gurin yin asara a kasuwa. To, ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuke kallo haka, wannan na yi shi ne daga matakin farko, kuma na ƙirƙire shi ne domin ya fi saurin samar da abin da ake buƙata ga waɗanda suke buƙatar kenan su sami iliminsa a matakin farko. So za mu bi shi daki-daki da yardar Allah. To, kamar yadda kuke gani, waɗannan candlestick ne guda biyu, wanda a daidai wannan ritsi layin nan da yake kwance wanda nake tafiya yana nuna tarihi. Tarihi muka ɗauka na awanni daga awa 1 zuwa awa 14, wanda za mu iya cewa rabin rana kenan, wanda za mu duba kasuwa ta wani asset. Ba mu ƙididdige wani asset ba ne, da za ta iya kasancewa stock, za ta iya kasancewa kuma cryptocurrency. To, duka dai a trading yana dogara ne akan wannan doro na lokaci da kuma yanda farashi ya canja akan lokaci, ta yanda za ka yi amfani da shi domin ka gane me za ka yi a gaba. To, awar farko ba mu yi amfani da ita ba kwata-kwata a cikin wannan lissafin, sai muka fara da awa ta biyu kenan. Wannan candlestick ɗin a gwari-gwari ya faru ne a cikin minti 60 daidai, wanda bayansa ne kuma sorry, candle na biyu wanda ya faru ne a cikin awa ta uku. To, kenan za mu iya cewa dukkanin abin da ya faru daga farkon awa ta biyu a wannan ranar ya faru ne ta hanyar samar da wannan candlestick ɗin. To, amma me yasa kalarsa ta canja? Za mu zo mu yi bayani insha Allahu. To, candlestick dai da farko za ka iya cewa pattern ne ko kuma taswira ce mai nuna halayyar kasuwa, wanda zai baka ka gane cewa yaya kasuwa ta kwana, ya kuma tunanin kasuwar ma ita kanta yake, wanda suke kira candle psychology ko kuma market psychology. To, wannan candlestick ɗin idan kuka lura yana da wasu ɓangarori wa'inda ɓangarori ne da suke da matuƙar muhimmanci. Da farko dai wannan ɓangaren na candlestick kusan shi ne abin da yake da mahimmanci wanda yake indicating a daidai wannan awa ta biyu, wato ƙarfe 2 kenan. A wannan layin da na zana yana nufin zai tabbatar maka da cewa yana dogara ne daga farkon lokaci akan farashi. So kaga senti, muna da senti 90 a nan, wanda ya hauro nan, wato kasuwa ta buɗe ko kuma an fara hada-hada a daidai wannan senti 90 da ɗigo zero zero wani abu, wanda dai bai kai 01 ba. To amma misali za ka iya cewa minti ɗayan farko, minti ɗaya, biyu, minti 3, minti 4 har zuwa minti 60, abin da yake faruwa farashin asset ne yake ta tafiya zuwa sama, wanda nan zano layi, duk da dai rula ɗin tana karkacewa, za ka iya cewa wannan candlestick ɗin ya tafi har zuwa senti 96. Kenan asset ɗin daga wannan awa ta biyu a cikin minti 60 ta yi tashin goron zabin da har sai da ta kai a wannan senti na 96 kenan a kan farashinta. Inda idan muka je gaba za mu ga shi kuma wannan candlestick ɗin shi ma yana da abin da yake nunawa kenan. Awa ta uku, a awa ta uku abin da kasuwar ta nuna shine a wannan ɓangaren Ya taho daga farkon wannan senti 90 da kusan takwas kenan, inda yake ta tahowa ƙasa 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 har sai da ya zo nan inda za mu ce ya kulle a senti 93, wanda bai dawo da mu farashinmu na farko ba. To amma a daidai lokacin da ka shiga kasuwa ya danganta me ya faru, wanda za ka iya ganin kamar an nuna maka green, wato idan ka ɗauki chart ɗin a daidai wa'innan awannin za ka iya ganin green ya tashi, za a ce maka ai kasuwa ta ɗaga da wani farashi, wanda kai kuma idan a daidai wannan lokacin ka siye shi a gurinka kaga za ka iya cewa faɗuwa ce. To duka dai kada abin ya zama ya cukurkuɗe, bara mu ga a gaba menene ma definition na shi candlestick, me yake nufi. Wato suka ce alama ce da take nuna canjawar farashin asset ko kuma crypto asset daga wani lokaci zuwa wani, wanda ya dogara akan buƙata da yawa ko kuma ƙarancin buƙata na masu siye da masu siyarwa. Kenan a lokacin da masu siye suka cika kasuwa, za ka iya cewa a wannan lokacin ana da demand. Sannan kuma a lokacin da masu siyarwa suka fi yawa a kasuwa, za ka ce ana da ƙarancin buƙata kenan, wato ba kasuwar ta cika kuma ba masu buƙata sosai, saboda haka sai dai siyarwa kawai ake yi. To kenan za mu iya cewa candlestick yana nuna mana demand and supply na kasuwa a wani lokaci, wanda lokacin za ka iya ɗaukan shi kwana ɗai-ɗai, kwana 30, minti 15, awa 20, haka dai. So saboda me kake yin wannan? Saboda ka gane psychology na kasuwa. Idan ka tashi trading, idan ka koma da baya da baya ka karanta kasuwar, za ka gane cewa abubuwan da suka maimaitu za su iya maimaita kansu, wanda za ka iya guessing ka ga ka ci riba a kasuwa. To amma akwai abubuwan da candlestick ya ƙunsa wanda ban yi bayanin su ba a baya, wanda abubuwa ne kamar haka. Kun ga wannan candlestick ɗin kore da kuma ja, kowannensu abu guda huɗu yake nunawa. Na farko shine open. Abin da open yake nufi, farashin da kasuwa ta buɗe da shi. In ka koma da baya za ka ga farashin da kasuwa ta buɗe da shi mun ce kusan senti 91 ne. Sannan kuma akwai close. Close yana nufin farashin da kasuwa ta rufe da shi a daidai wannan lokaci. Kun san dama order ake placing, akwai na buying, akwai kuma na selling. Lokacin da buyers suka shigo suke ta hada-hadarsu, za ku ga cewa a candlestick ɗin ya samu koriyar kala, kuma zai yi closing ne a daidai lokacin da farashin ya fi ƙarfin farashin da aka buɗe da shi. Kenan za mu iya cewa a daidai wannan awa ɗin an samu bull hour kenan. Idan kuma ka ɗauki daily chart misali na kwana ɗaya kenan, za ka ce daily bull day ko kuma bull year, ya danganta da lokacin da ka ɗauka. Sannan kuma abu na uku shine akwai high. Wannan high tana nufin farashi mafi ƙololuwa wanda sai da ya kai har wannan farashin, sannan kuma cikin ƙanƙanin lokaci masu siya suka dawo da shi, ya dawo aka kulle shi a daidai wannan lokacin a wannan awar. Haka shi ma akwai kuma abin da ake kira low, shi kuma yana nufin mafi ƙarancin farashin da shi ainihin candlestick ɗin zai iya reaching. Kenan a nan za mu iya cewa kasuwa ta buɗe lokacin yana senti 90, wanda buyers suna shigowa farashin sai suka yi pushing ɗinsa, sai ya buɗe aka fara hada-hadarsa a kan senti 91, wanda shi ne ya sa muke kiran wannan da suna low. Shi ma mai jan haka yake, sai dai saɓanin wanda yake na shi kore, za ka ga opening price ɗinsa yana farawa ne daga sama, sannan kuma closing price ɗinsa yana kullewa daga ƙasa. To menene dalili? Abin da ya sa a lokacin da aka ce masu siya sun fi ƙarfin waɗanda suke siyarwa yawa a kasuwa, to babu abin da za su yi, za su yi setting ɗin price ne wanda yake daidai da kusan yadda su masu sellers suka yi amfani da shi ko kuma buyers suke amfani da shi. So saboda haka za ka iya faɗa ka ce sun buɗe kasuwa a daidai wannan lokacin, sorry, Za ka iya cewa sun buɗe farashi a wannan, kuma sannan sai suka yi ta siyar da shi, inda suka yi ta sauko da farashi, suka yi ta sauko da farashi har sai ya kulle da wani farashin da yake ƙasan yadda aka buɗe da shi. Kenan terminology ɗin za ka ce lokacin da kasuwa aka buɗe farashi amma kuma farashin da aka kulle kasuwa da shi bai kai wanda aka buɗe kasuwa da shi ba, za ka iya samun red candlestick wanda ake kira bearish. Kenan a namu chart na baya za mu ce muna da bearish hour, wato ƙarfe ukun mu ita ce bearish hour. In ka koma baya, abin da wannan candlestick ɗin ya nuna kenan. So bara mu je gaba, wanda za mu tafi shi ainihin market, abin da za mu iya cewa market terminology, ko kuma mu kira shi da market thinking, yadda kasuwa take. Kusan wannan bayanin da na yi ne wanda na yi amfani da ruler, wanda za mu iya gane cewa farashi yana ta skyrocketing a farkon awa ta biyu a wannan rana, inda sai da ya je har senti 97, wanda na ce all of a sudden kuma sai cikin gaggawa sai farashin ya dawo. Kafin a rufe hada-hada a wannan awar, farashi ya sauko ya kai senti 96 da 'yan kwabbai a bayan shidan, wanda wannan is negligible. Kuma a wannan awa ta uku shi kuma za ku ga farashin an buɗe shi daga senti 97, sai kuma ya ta saukowa, inda sai da ya taho har senti 90 da kusan huɗu da wasu abubuwa, wanda wannan ɓangaren yana nuna farashi dama, wannan kuma ɓangaren yana nuna shi ainihin lokaci da aka yi. To amma za mu yi amfani da abubuwan da suke general term, wanda ake ce musu a ɓangarori na candlestick. Mun san abin da ya ƙunsa shine akwai opening price, akwai closing price, akwai kuma lowest price, akwai kuma highest price, wanda da su ake amfani gurin a karanta pattern ɗinsa, a gano ya kasuwar take da kuma abin da zai maimaitu a gaba, wanda za a yi tsammanin shine zai maimaitu. So a taƙaice, duk lokacin da ka ga candlestick mai launin kore yana bayyana a lokacin da kasuwa ta rufe hada-hada kuma farashi ya ɗaga sama da yadda aka san shi kafin kasuwa ta tashi, ma'ana kafin a kulle kasuwa a daidai wannan lokacin. Kuma ana iya kiran cewa akwai demand fiye da supply, ko kuma akwai buƙatar asset sama da yadda ake so a saida asset ɗin, wanda za mu iya cewa idan na rana ne muna da bull day. To amma za ka iya ɗaukan candlestick, misali abin da ake kira za a ce lower shadow, wannan mafi ƙarancin farashi. To wannan ɗan layin shi ake cewa shadow ko kuma wick. In aka ce masa lower shadow ko kuma lower wick, wanda wannan kuma na saman ana ce masa upper shadow ko kuma upper wick, inda wannan gangar jikin gabaki ɗaya shine farashin, wanda shine ake cewa body. Kenan bambancin da yake tsakanin wannan gurin da wannan gurin shine abin da ya tattaru ya ba da body na candlestick, wanda a inda za ka yi minusing a farashin da aka rufe da shi, ka kwashe wanda aka buɗe da shi, za ka ga ƙaruwa ce akan abin da aka samu a wannan pattern ɗin na candlestick, wanda shi yasa ake ce masa bull. So shi ma kamar jan shi ma kusan abu ɗaya ne, sai dai kawai bambancinsa shine farashin da aka buɗe kasuwa da shi bai kai ya fi wanda aka rufe kasuwa da shi yawa. Kenan an samu reversal na farashi, ba kuma reversal ba, za a iya cewa an samu kasuwa ta shiga down trend, inda za a iya kiranta da bearish. Kuma a yare na masu hada-hadar kasuwanci suna iya cewa supply ya fi ƙarfin demand, wanda ana so a rabu da asset ɗin kenan. Sorry. So yaya za ka fassara candlestick zuwa jimla? Misali wannan ai kun ga candlestick ne. So in za ka tashi fassara shi, kana kallon sa za ka iya cewa to kasuwa dai ta rufe farashi yana sama da yadda ta buɗe da shi. Kun ga kenan dogon bayanin da muka yi gashi a dunƙule, sakamakon ka riga ka san wancan bayanin. So kana ganin wannan, so ka san a daidai wani lokaci ga abin da ya faru, shine kasuwa ta rufe Lokacin da farashi ya ɗaga sama da yadda farashin ya buɗe. Sannan kuma za ka iya bashi formula, ka ce closing price ya fi opening price kenan. Abin da ya sa candlestick ɗinmu ya zama launin kore kenan, kamar yadda muka yi bayani a tun farkon bayaninmu na farko. Kuma sannan za ka iya cewa bull su ne suke da ‘yanci kuma su ne suka fi ƙarfi a kasuwa. Shi kuma wanda yake da launin ja, saɓanin mai launin kore, za mu iya cewa kasuwa ta rufe farashi ya yi ƙasa da yadda ta buɗe da shi. Kuma in ka rubuta formularsa haka, da ka tashi za ka ce closing price yana ƙasa da opening price. A nan gurin akwai ɗan gyara wanda ina so in rubuta yana ƙasa ne, wanda abin haka zai kasance greater than kenan. Wannan ba shi nake son na rubuta ba, saboda haka ga gyaran nan an yi kenan. Farashin da aka rufe kasuwa da shi bai kai farashin da aka buɗe kasuwa da shi ba, wanda shi ne ya sa ake cewa bears su ne suke da kasuwa. Kuma wannan daidai yake da ka samu candlestick mai launin ja. Sai kuma mu je gaba, wanda akwai wani candlestick ɗin wanda yake da wani launin, wanda shi kuma za ku ga wani saɓani. Kun gan shi kamar cross. Za ku iya ganin wannan kalar ja ce ko kuma ku ganta koriya, amma dai abin da yake nunawa shine a daidai lokacin da aka buɗe kasuwa sannan kuma aka rufe kasuwa, farashin da aka rufe da shi shine farashin da aka buɗe da shi. Ko da kuwa a kasuwar ba a samu hada-hada ba, zai kasance kenan da bull da bear su ne suke da kasuwa a wannan lokaci. Kowa ya riƙe a manhajarsa kuma ya tsaya tsayin daka akan abin da yake da shi. Wannan su ne pattern ɗin da yanzu za mu ɗan fara tattaunawa a kansu kaɗan. Sai kuma akwai kuma wasu kalolin da za ku ga suna bayyana. To amma misali ga wata 'yar chart nan da na yi creating, wadda ita kuma in kuka lura da kyau za ku ga kamar ita ma mun ɗauke ta ne a hours. Ita dai awa 14n ce, sai dai farashin wani asset ɗin ne daban ba na ɗazu ba, wanda in kuka lura da akwai kala-kalar candlestick a nan. Akwai jajaye, akwai koraye, sannan kuma wasu kaurara, wasu masu tsayi, wasu masu gajeru, wasu kuma za ku ga shadow ɗinsu tana da tsayi, wasu ba ta da tsayi. Menene shadow? Shine wannan range ɗin da yake ƙasa ko kuma yake sama. Kuma a wannan lokacin za ku ga wani pattern gashi nan a tsakiya, wanda shi kusan ya bambanta da kusan kowanne pattern, sai dai akwai mai kama da shi gashi can a sama inda nake nunawa ɗin nan. Shi ma yana da lower shadow, wato wannan yana da wata muhimmiyar rawa da yake takawa. Idan muka je gaba za ku ga abin da nake so in ce, wanda bayan mun yi zan ɗan dawo baya sai mu nuna yadda yake. Kenan za mu iya cewa duk wani candlestick mai wannan yanayin, wato ya samu wani pattern. In kun tuna mun ce wannan shine opening price, wannan shine closing price. Idan kuma ya fito a launin ja, wannan shine opening price, sama kenan, wannan shine closing price. To a nan me ya faru? Kun ga jikinsa ɗan ƙanƙani kuma sannan sama ya rinjayi ƙasa. To a duk lokacin da ka ga wannan a kasuwa, yana da matuƙar wahala ka ga kasuwar ba ta cikin yanayin da ja ya yi mata yawa. Menene abin da ya sa? Saboda ta je mafi lowest price, ta je farashi mafi ƙaranci da asset ɗin za ta iya kaiwa a cikin tarihin kasuwancin da aka yi hada-hada a shi. Saboda za ku ga jikinsa ya fi girma daga sama kenan. Shi jikin wannan candlestick pattern ɗin girmansa ya rinjayi ƙasansa, sannan kuma shadow ɗinsa tana da tsayi sosai, wadda aƙalla ta ninka shi sau biyu. Inda za ku maimaita shi za ku ga kusan girmansu ɗaya. Sannan kuma lokacin da yake bayyana, wannan pattern ɗin ya fi bayyana a lokacin da kasuwa take down trend, wato lokacin da farashi yake faɗowa. To bara mu koma baya mu ga me ya faru. Kun ga a wannan chart ɗin, kun ga nan opening price, closing price. Idan kuka taho, bara mu ɗan fara zanawa. Misali idan kuka taho ga opening price, ga lowest price. Idan kuka taho za ku ga Ya zo senti 3. Sannan still sai aka zo sai aka sami kikikaka a nan, farashi bai sama ba bai ƙasa ba a wannan awar ta uku kenan. Tarihi muke dubawa fa. Sannan kuma sai aka ƙara buɗewa da wannan farashin a awa ta huɗu kenan, wanda farashin ya zo a daidai wannan ukun, amma me? Sai ya sauko ƙasa, ya sauko, ya sauko, sai ya rufe. To in kuka lura za ku ga gabaki ɗaya kasuwar ƙasa take yi, ƙasa take yi, ƙasa take yi, ƙasa take yi. To yanzu wannan shine mafi ƙarancin farashin da kasuwa za ta kulle da shi kenan. Kun ga wannan candlestick ɗin da muka duba, kun ga pattern ne wanda ya nuna cewa sai da kasuwa ta je ƙarshe a farashi sannan ya bayyana. Saboda me? Saboda kamar yadda muka faɗa, a daidai lokaci shine mafi ƙaranci na farashi, wanda idan asset ta je mafi ƙarancin farashi a psychology yawanci za ku ga a lokacin mutane su ce a ta yi arha, bara a ta siya, a ta siya. So wanda shine a daidai wannan lokacin kuma sai kawai aka yi opening ɗin farashi akan senti 1. So kun ga sai aka samu me? Sai aka fara samun uptrend, aka fara samun uptrend, aka dinga samun uptrend, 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 uptrend har sai da aka je nan. Amma yana da kyau in zaka zana uptrend ka dinga zana shi ta kan nan, ta kan wannan layin, saboda wannan ba chart ne wanda yake a bayyane ba, kawai dai illustration ne aka yi saboda a nuna cewa abin da ake so wannan hammer ɗin a gane, wannan candlestick ɗin mai wannan pattern ɗin shi ake kira hammer, kuma yana faruwa lokacin da kasuwa take down trend. Sannan yana nuna cewa masu siya za su shigo da ƙarfinsu cikin kasuwa, wanda ake cewa bull reversal ko kuma bullish reversal, wanda za ku ga suna ta cire farashin, suna ta cira shi, suna ta cira shi har sai da ya kulle a wannan point ɗin, wato 5 kenan. A nan za a iya cewa da farkon kasuwa abin da ya faru, bears wato masu siyarwa su ne suke da iko da kasuwa, amma da aka zo wannan awar sai kuma buyers sai suka shigo, sai suka ringa canja farashi, wanda sai da suka kai shi har farashi na gaba. To wannan wani abu ne wanda yawanci yana maimaituwa a kasuwa, kuma a kalarsa ba ta da tasiri sosai, tunda in dai a down trend ya faru. Kuma sannan abin kiyayewa shine wannan high ɗin. Misali, bara na ɗan yi clearing ɗin shi ainihin abin, duk layi layin nan na clearing ɗinsu, saboda me? Za mu yi wani lissafi wanda kusan da shi ne ake amfani wajen a karanta ma yadda abubuwan suke, yanda za ka zana layin ya zama straight, kuma yanda za ka san menene abu mafi muhimmanci. To bara mu dawo da arrow ɗinmu. Misali, kun ga nan wannan shine open ko? Sai mu ba shi suna, za ka iya cewa opening price kenan. A nan shine highest price a tarihin kasuwa, za ka iya ce masa high. To in ka zano, in ka taho, in ka taho ƙasa, ka taho ƙasa, ka taho ƙasa, a chart akwai irin wa'annan indicators ɗin da za ka dinga amfani da su domin zana irin wannan layin. So wannan za ka iya cewa shine low, za ka iya zana shi ka rubuta shi a matsayin low. Sannan kuma idan ka zano layin, in ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi, kun ga wannan shine high. Sannan kuma sai ka zo nan sai ka zano kai retracing, wannan shine close. To yanzu a daidai wannan bayanin da na yi, kun ga ɗazu mun ɗauki candlestick mun ce yana da abubuwa guda huɗu: yana da opening price, yana da closing price, yana da highest, yana da low. To a yanzu kuma sai muka ɗauka shi candlestick ɗin ma gabaki ɗaya a kasuwar gaba ɗaya za mu ɗauka mu yi la'akari da farashin asset ɗin wanda candlestick ya yi setting ɗinta, ko kuma buyers suka yi setting ɗinta wanda ya bayar da wannan candlestick ɗin. So kun ga wannan shine mafi ƙololuwar farashin asset.
Ba ruwanka da open ko kuma closing. A nan magana kake yi ta kuma a trend, yaya kasuwar take. Wannan shine mafi ƙarancin farashi, wannan shine mafi girman farashi, sannan kuma ga kuma closing. To, a nan abin da za ka lura da kyau, za ka ga ya baka V shape. Wannan V shape ɗin da ya bayar yana nuna cewa an samu reversal na bull kenan. Idan kana so kai trading, idan ka biyo tarihi, za ka iya duba inda wannan abubuwan suka ringa maimaituwa. Irin wannan pattern ɗin in ya maimaitu, ya maimaitu, ya maimaitu, idan ka ɗauki history kamar na wata 3 misali, in ka ga yadda history ɗin kasuwar yake, to ka samu wani insight na cewa wannan kasuwar ga halayyarta. Saboda wannan halayyar da take da ita, idan na shiga kasuwa a daidai wannan lokaci zan iya samu na ci riba, ko kuma idan na ga lokacin nan ya fara karatowa, to zan fita daga kasuwa. Za mu je a bidiyo na gaba, za mu je kuma mu ɗauki wani pattern ɗin da shi ma abin da ya dogara da shi, sannan kuma da yanda yanayinsa yake, kamar yadda muka yi bayani dalla-dalla akan shi wannan hammer ɗin, sannan kuma shi ma mu gutsitstsira shi kuma mu ɗauko a live example domin a bayyana. Da fatan bidiyon ya amfanar kuma ya ilmantar. Kada a manta da subscribing da liking saboda a ci gaba da ba mu ƙwarin gwiwa. Allah ba mu alheri.